بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، ‘yan uwa masu albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkanmu da haɗuwa a wannan yammaci ta ranar Talata, daren Laraba. Yau muna 18 ga watan Almuharram, hijiran farin jakada sallallahu alaihi wasallam shekara 1444, daidai da 16 asalin ga watan 8 shekara ta 2022, a wannan gari mai albarka, jihar Bauchin Yakubu ko? Duk da dai tun da na zo sai da safen yau na ci masa. Gashi jiya Malam Disina ya gama koɗa masa a wurin karatu. To Allah ta'ala ya sa mu yi tarayya cikin alkhairi. Allah ta'ala ya karɓi ayyukanmu kuma ya sa mu cikin salihan bayinsa na ƙwarai. Mun haɗa wannan masallaci mai albarka, Masjidin Rahma, sai dai na manta sunan unguwar, unguwar Galadima, a nan cikin garin Bauchi ko a jihar Bauchi, tarayyar Najeriya. A 'yan uwa sun zaɓi cewa mu zo mu tunasar da juna, ba dan ni na fi ku alkhairi ba, ba kuma dan na fi ku cancanta da in zauna a gabanku ba, sai dai a babin faɗin Allah Maɗaukakin Sarki, wa dhakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minun, ku tunatar domin ita tunatarwa tana amfanan mutanen da akwai imani a tare da su. Allah ka sa muna daga cikin waɗanda suka cika wannan siffofi. Don haka haɗuwar tamu ba haɗuwa ne da za ta tsayi sosai ba. Abu biyu ne. Na farko shine zumunci na uwantaka addini. Abu na biyu shine fatan guduwa tare domin a tsira tare. Shine dalilin wannan haɗuwa da nasiha tamu da muke so mu gabatar. Kuma na zaɓi in yi mana magana akan wani al'amari da na tabbatar dukkanmu za mu yarda cewa al'amari ne mai matuƙar muhimmanci ƙwarai da gaske a jiya da yau. In na ce a jiya, ina nufin tun zamanin saukan wahayi. In na ce a yau, ina nufin har lokacinmu, har zuwa Allah ya gaje ƙasa da waɗanda suke kanta, ila an yaritha Allahul arda wa man alaiha. Wannan al'amari da ke da matuƙar muhimmanci wanda zuciyata ta natsa akan mai ɗan tunatarwa a kai shine tazkiyatun nafs, tsarkake zuciya, tsarkake zukata. Dalilin da ya ɗauki hankalina a kai kafin yanayin da muke ciki shine inda Allah Maɗaukakin Sarki ya ba da muhimmanci game da al'amarin zuciya. Ya nuna zuciya tana da fuska guda biyu, tana ɗauka alkhairi kuma tana ɗaukar sharri. Ma'ana, ashe zukatan salihan bayi abun so ne a wurin Allah, kuma dama nan ne maɓuɓɓuga mafarin dukkan wani alkhairi da salihan bayi za su yi. Kamar yadda lalacewa da gurɓacewar zuciya, Allah ta'ala kan zargi zuciya a cikin Alƙur'ani, yana nufin mutane gaba ɗaya. Yakan ambaci gaba ta zuciya yana nufin ɗan adam ɗin gaba ɗayansa. Lokacin da Allah Maɗaukakin Sarki yake bayanin muminai, ya siffanta su, ya yabe su a cikin Suratun Ra'ad, sai ya kira su da cewa alladhina amanu. Kun ga ya shaide su da imani. Sannan a gaba ce wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah. Sannan zukatansu, kun ga ya kawo kalmar zuciya, suka samu natsuwa ta hanyar ambatan Allah, wanda hatta wannan tunatar wanda muke yana daga cikin ambatan Allah. Kenan Allah ya yabi zukatan wasu bayin Allah saboda tsarkaka ne zukata. Har a gari sake maimaita ce ala, ku fa saurara, ku ba da hankalin ku wuri ɗaya, ku natsu da kyau ku ji Kan ku je ku yi ta walagigi ku kasa gane inda shari'a take. Bi dhikrillah, da ambatan Allah ne kadai, tatma'innul qulub, zukata suke samun natsuwa. Kun ga ashe a nan za mu fahimci muhimmancin wani tattauna akan wannan gaba, domin Allah ya sai da ya ambaci imani sannan ya ambaci tsarkin zuciya, don ka gane ɗan juma da ɗan jummai suke. Babu zuciyar da imani zai zauna har ya amfani mai shi ya tsira gaban Allah sai idan zuciyar nan tsarkakakkiya ce. Kuma Allah ta'ala san dole wata rana dukkaninmu za mu dawo mu tsaya a gaban shi. Sai dai muna fatan ranar tsayawa mu Allah ya sa ba mu cikin wanda za a yi musu hisabi, sai dai a yafe musu. Amma da Allah ya tashi bayani game da ranar alkiyama, ita ce mai sunan rana mai tsanani, da ya tashi siffanta ta sai ya kira ta da yawma la yanfa'u malun wala banun. Rana ce da za ta taho, a wannan rana ‘ya'ya da dukiya ba za su amfani ɗan adam ba. Kamar ka ce, ya Allah, waye zai tsira don mai ƙoƙarin shiga cikinsu? Sai ce illa man atallaha bi qalbin salim, sai wanda ya zo ma Allah da zuciya kubutacciya, tsarkakakkiya. Ta tsarkaka, babu shirka a cikinta, don duk wanda ya haɗa Allah da wani, to wannan ka ya ɗibo wutan dafa kanshi ya wuce ruwa. Ta tsarkaka daga manyan zunubai, don Allah ya shaidi salihan bayi ya ce allazina yajtanibuna kaba'iral ithm wal fawahish illa lamam. Ta tsarkaka daga datti kamar yadda za mu ji a gaba. To irin waɗannan zukatan Allah yana maraba da su cewa su za su tsira ranar alkiyama, kassi bakin ciki, kassi bakin ciki. To har yanzu dai da zukata Allah yake magana, amma nawa ne? Na mutanen kirki, wanda su ne ajin da ya kamata da ni da ku mai ƙoƙarin shiga cikinsu. Sannan a ɗayan hannun Allahu subhanahu wa ta'ala kuma ya zargi wasu zukatan da nuna cewa yana zargin mutanen da suke tare da zukatan, ma'ana fasikai ne su. Da Allah ya yabi muminai da cewa zukatansu na natsuwa da ambatan Allah, suna bin Allah, da zai zargi kishiyoyinsu sai ce fa innaha la ta'mal absar walakin me ta'mal qulubul lati fi sudur. Allah ta'ala ya ce ku sani, makanta na rashin gani da ido fa ba shine makanta ba, ba aibi ba ne. Bal ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana cewa duk mutumin da aka jarabe shi da rasa masoyansa guda biyu, su ne magannansa, idanuwansa, ya yi haƙuri, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya ce yana jin kunya ya haɗu da wannan mutumin ba tare da ya masa rahama ba. Ashe kaga ba aibi ba ne. Da aibi ne da su Abdullahi ibn Ummu Maktum, sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba sahabi kadai ba, ladani, a ladanin ma yan gaban goshi, amini a wurin annabin Allah, dan Annabi sallallahu alaihi wasallam kan bashi hatta amana na mata su zauna gidansa su yi sulhu kafin sulhu da mazajensu. Amintacce ne, kusa yake da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Har yake cewa in kun ji kiran sallan Bilal kuna nufin yin sahur, kar ku fasa cin abinci, amma in kun ji kiran Abdullahi ibn Ummu Maktum to ku dakata, dan shi yana kira ne yayin da alfijir ya fito, Bilal kuma lokaci yana kira a cikin dare ne. Ashe kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana son shi, ya kuma yabe shi, ƙarshe ma mutuwar shahada yi a rayuwarsa. To kaga rashin ganin ido ba aibi ba ne, jarabawa ce. Allah ya ba musulman da aka jarabe su da wannan ikoncin jarabawa, mu kuma Allah ka yi mana tsari daga wannan jarabawa. To wannan Allah ta'ala ya ce makantan ido ba shi ne makanta ba, sai dai ne zukatan nan da suke cikin ƙirji su makanci. Me makantan zuciya? Ai an buɗe zukatanmu ba za a ga idanuwa ne ƙuru-ƙuru a jikinsu ba. Menene makantan? Kasa ɗaukan wa'azi. Gaban ka wane ya saba ma Allah ya mummunan ƙarshe. An saukar ma da Alƙur'ani, an baka labarin 'yan jiya, ka ji waɗanda suka yi nagarta da yadda suka kwashe suka yi nasara, ka ji wanda suka yi ɓarna irin ɓarnan da kake so ka yi, kaga irin mummunan ƙarshen da suka yi. Amma kuma sai zuciyarka ta sha makance, ta hana ka bin nagarta, Har mu ce zo aikata abin da Allah zai fushi da shi, irin fushin da sai ya masa azaba. To Allah ta'ala baya son wannan. Annabi sallallahu alaihi wasallam a hadisi ya fassara mana waɗannan ayoyin da ire-irensu a cikin Alkur'ani da hadisi guda ɗaya ingantacce. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa a cikin dukkan wani ɗan adam akwai ta tsoka. Idan wannan tsoka ta gyaru, ta zamto ta gari, tana ɗauke da alkhairi, to dukkan jiki ya gyaru, saboda mafarin duk wani aiki daga tunani yake zuwa. Tunani kuma maɓuɓɓugansa zuciya ne. Ai an sa mata suna kalbu ne saboda yawan jujjuyawanta. Har manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin addu'an sai kan ce: "Allahumma ya muqallibal qulub, thabbit qulubana ala ta'atik." Ya Allah wanda ke jujjuya zukata, Allah ka tabbatar da zuciyarmu akan yi maka da'a da biyayya. Shi fa Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake wannan addu'a, in ka fahimta da kyau sai ka gani da kai yake koya ma mu yawaita yi, dan shi kakansa ai ta riga ta yanke saka, kamar yadda Bahaushe ke faɗa: "Inna fatahna laka fathan mubina." Mun lallai mun maka buɗi, buɗi mabayyani. "Liyaghfira Allahu laka ma taqaddama min dhanbik." In ma kana jin damuwar kamar ka yi laifi wa Allah, to Allah ya ce a gaya ma an yafe abin da ka yi a baya. Wa ma ta'akhkhara, ga lasisi in kana so ma in kai laifi gaba Allah ya yafe. Tarka shi. Yanzu da a ce ana saukar da wahayi, wannan aya za ta sauka kafin isha'i, ban jin wani zai sallar isha'i a masallacin. Kila gobe kana zuwa wuta sai ka ga yashi da siminti. A yaya ana damina? A ce ai masallacin nan ne za mu yi da shi shago kawai. Sallan fa kai baka ji me Allah ya ce ba? To a hakan ma Allah bai ce ya yafe mana ba, da muke sakaci da wajibai. To amma Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ke yawaita wannan addu'a ta cewa Allah ya tabbatar da shi akan yi ma Allah da'a da kan yi ma Allah biyayya. Sai wannan ya nuna a fili cewa ashe abinda Annabi sallallahu alaihi wasallam ke nufi da wannan addu'a, daga cikin fa'idan da za mu samu shine mu mu yawaita wannan addu'an, saboda sahabbai suna cewa: "Innal hayya la tumanu alaihi alfitan." In dai mutum na raye bai gama ganin jarabawa ba. To wannan rarrabuwar zuciyar ita ne take haifar da muminai tsantsa, take haifar da kafirai tsantsa makiya addini, take haifar da 'yan tsakiya, su ne munafukai, muzabzabi na bai na zalika, la ilaha ula'i wa la ilaha ula. Su ba su shiga imani ba gaba ɗaya, su ba su koma can sun tare ba. To duk asalin wannan abin da ke faruwa daga zuciya ne. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam a wannan hadisin yake cewa idan zuciyar ta gyaru, to dukkan jiki ya gyaru. Saboda yanzu da ba ku gamsu da ku zo ku saurari abin da Allah ya ce ba, zuciya za ta ce wani kai gidan ƙwallo, sai wuce gidan ƙwallo. Kai wani ma in asara ta yi asara, yanzu aka ɗakin karo yake ko gidan shan giya. Kuma zuciya ta kai shi. Ittiba'il hawa, biye Masar rai yadda ba tsarkake ta ba. A fara'aita man ittakhadha ilahahu hawa wa adallahu Allahu ala ilmin wa khatama ala me sam'ihi wa mene ala basari ghishawa. Sai Allah ya rufe, ya lulluɓe zuciyar ta kasa ganin haske. To kuma manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yana faɗa a cikin hadisi, kun ga duk mutumin da zaka ga yau zuciyarsa ta lalace, yana saɓon Allah irin saɓon da kake ga kai ba za ka iya irinsa ba, ba rana ɗaya samu wannan tunanin ba. A hankali, a hankali, a hankali ya gini ya zama mutumin kirki, ko ya gini ya zama mujrimi, fasikin mutum, ko kafiri ma mulhidi. Rashin tsarkin zuciya. Manzala sallallahu alaihi wasallam yake cewa tu'radul fitan ala alqulubi udan uda, a wata ruwayan udan uda. Ana bijiro da jarabawa da fitina akan zukatan mutane udan uda, lokaci bayan lokaci. A jeho in mutum ya iya tsayuwa kan imani, ya tsaya inda Allah ke so, ya ci jarabawa. Allah ka samu a cikinsu.
Idan mutum bai tsaya ya tsarkake zuciyarsa ba, ta yi ƙarfi da imani, sai ya karɓi fitinan, ya fifita duniya akan lahira. Bal tuthiruna alhayata duniya. Mutum ya fifita duniya, ya biye Masar ran shi, ya ta zunubai, kuma Allah ya rufe ƙofar tuba tsakanin shi da shi har sai ya mutu akan zunubi. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kal hasir. Kaga tabarma ba kakan buɗe ta ba, ka shimfiɗa ta, in ka gama ka naɗe ta. To haka wala nabluwannakum kenan. Allah ce zan ta jaraba. Ashe ba su ɗaya za a yi ba, dan ya faɗi harfin lilgaya a gaba, ce hatta na'lamal mujahidina minkum was-sabirin, da masu haƙuri sai na san su a cikin ku, masu tsayuwa inda ni Allah nake su. To cikon hadisin can, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce lokaci bayan lokaci, a wata riwaya ce udan uda, muna neman tsarin Allah, muna neman tsarin Allah ga wannan fitina da Allah kan bijiro da shi ga zukata. Duk wanda ya sha ya karɓi wannan fitinan ya kwankwaɗe ta, sai Allah ta'ala ya ɗigo na baƙi akan zuciyarsa guda ɗaya. Idan ya tuba ya daina, sai Allah ya shafe wannan baƙin. Idan ya ci gaba, daga ɗaya suka zama biyu, to zai zo ya shiga cikin wata fitina mai hatsarin gaske. Wace fitina ce? Ita ce fitinar da za ta iya kai mutum bai aikata zunubi ba, amma ya fi wanda ya aikata zunubin samun zunubi. Ba ko kun fahimce ni ba, kila ko sai na fito da shi fili. Mutumin da yanzu yake can yake shan giya, ya san zunubi yake, yana tsorace, yana ɗimauce, zuciyarsa na fatan ya tuba. Kun ga dai zunubin shi yana sauka kan shi, amma zuciyarsa bata karɓi halarcin giyan ba. Da wanda ya sallah a sahun gaba amma yana jin giya halal ne, bai cancanci ma a haramta ta ba, ya kira riba da sunan interest benefit, to gara wancan akan wannan da bai aikata laifin, saboda wannan ya halalta haram ko ya haramta halal. Kun fahimci magana? To mafarin kuma da ke haifar da wannan matsalar zuciya ce, zuciya ce. Idan aka samu ta ginu akan alkhairi, to lallai za a ji daɗinta a duniya da lahira. Wannan, yan uwa musulmi, kamar yadda na faɗa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fayyace mana wancan hadisi, ayoyi masu yawa da wancan hadisin da yake cewa a jikin kowane ɗan adam akwai tsoka, in ta kyau dukkan jiki zai kyau, idan ta lalace fa dukkan jiki ya lalace. Sai ce ala, ku saurara ku ji, dan kar ku ce ba ku gane ba, ko dan kada wani daga cikin al'umma na je ya auka ya halaka, ku gane a sarari. Ya ce ita ce zuciya, don ita ce mafarin alkhairi, ita ce mafarin duk sharri da ka gani. Shi ya sa a cikon wancan hadisi ya ce in aka yi ɗigo baki akan zuciyar, in mutum bai tuba ba, sai ya zamto bakin ya lulluɓe zuciyar gaba ɗaya, ta koma kamar kofi. Wasu malamai suka ce kofin da yake cike da ruwa a cikinsa, in ka zuba wani ruwan mai zai faru? Ba zai zauna ba, sai dai ya zube. Ta cika da sharri, ko me aka sa ba zai zauna ba. Wasu malamai suka ce a kifaffen kofi ake nufi, wanda an kifa bayansa, duk ruwan da za a zuba zai shiga ciki? Ba zai shiga cikinsa. To wannan ya siffanta da zuciyar munafiki da wanda yake fajiri ko kafiri. Da haka ya koyan uwa musulmi, al'amarin tsarkake zuciya ba ƙaramin abu ba ne. Mun dai ji ayan Ƙur'ani a ciki, mun ji wasu sashi na hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Hatta sahabbai haka suke rayuwarsu. Ka ku ga duk abin da ka samu alkitab, as-sunna, aikin sahabi, ai ka gama samun kuma alkhairi. Sahabbai suna tsarkake zukatansu da kansu. Sai da Umar radiyallahu an yana cikin sahabbai, yakan ce da su ijlis bina nu'min sa'a, ku zo ku zauna tare da mu mu ƙara ma junanmu imani na wani lokaci. Ashe ana cajin zuciya da imani. Shi yasa a cikin Qur'ani Allah ce liyazdadu imanan ma imanihim, dan su ƙara imani akan imaninsu na baya da suke da shi. Ina ne ma'ajiyar imani? Zukata. Ina fata mun fahimci wannan.
To wannan yasa, yan uwa musulmi, mu a matsayinmu na musulmai, tunda mun samu Alkur'ani, mun samu hadisi yayi magana kan al'amari, to ko a nan aka shafa Fatiha, in dai mutum musulmi ne na ƙwarai, an gama biyan masa bukatansa. Kun yarda da ni? A ce wannan abun ga ayan Qur'ani ta yi magana a kai, ga hadisi ingantacce ya magana a kai, to ai baka bukatan wani, ko ba a samu wani ƙari ba, kai kwalliya ta biya kuɗin sabulu. To ballantana tare da haka, tsarkin zuciya yana sa mutum ya yi aikin da zai amfane shi, amfani wani shi. Kenan ashe duk mutumin da ke da tsarkin zuciya zai samu daman yin aikin da zai zamto naf'un muta'addin, amfanin da zai ƙetare kanka ya je ma ɗan uwanka musulmi. To a wannan lokacin kuwa ka taka wani matsayi na daraja da Allah ya baka shi. Wannan amfanin zai iya zuwa ta fuskoki daban-daban, zai iya zuwa ta dukiya, don kaga sai mai tsoron Allah ke fitar da zakka, ko ba haka ba ne? Da yawan mutane, balma malaman musulunci na yau, wasunsu sun yi bincike suna ba da cewa da a ce musulmai suna fitar da zakka yadda Allah ya ce su fitar, masu dukiyar musulmi da suna fitar da zakka yadda Allah ya ce, da ba za a samu sauran wani musulmi talaka da talauci take cinsa ya gagara yadda zai yi ba a yau. Kuma wannan gaskiya ne, ba wai a Najeriya ba, duk duniya ma ake maka magana, da musulmai za su yi ba. To me ke hana fidda zakkan? San zuciya, san rai, dukiyar da baka shigo duniya da ita ba, ba kuma fa za ka fita da ita ba, ko kai wane ne, ba za ka fita da ita ba. In ka iya fita da wani abu, bai wuce tsumman nan da za a naɗe ka da shi fari ba, shi ma saboda a rufe al'aura ne, kada a fitar da tsaraici. In dan bai haka ko an rufe ka tumbir, bai zama wani abu ba, dai ya zo mana a sunna ne sa za mu yi haka. Wani ma bai samu wannan gatan, wani ruwa ke fada, wani konewa yake yi. To don haka, yan uwa musulmi, kyawun zuciya shi ke sa mutum ya zamto alkhairin sayaninku, saboda zai baka daman ka yi aiki abin da Allah yake so, kuma ka yi aiki mai faɗi da amfanin aikinka zai tsallake kanka ya amfani waninka. Wannan kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa khairun nas anfa'uhum linnas. Mafi alkhairin mutum a cikin mutane shine mutumin da ya fi amfanar da mutane ko mutane suke amfana da shi. Kaga amfanan mutane gare ka hanyoyi ne masu yawa. Na kawo ɗaya daga ciki: in kana da dukiya, al'umma da addini za su yi amfana da dukiyanka. Kana da magabaci akan wannan, shine Sayyidina Abubakar radiyallahu an, ga su Talha dan Ubaidillah, ga su Abdurrahman ibn Auf. Sayyidina Abubakar da Allah, Annabi sallallahu alaihi wasallam ce a kawo dukiya, a kawo dukiya don a ciyar da addini gaba, buƙata ya taso. Da ya tashi ya tarkato karkata kaf abin da ya mallaka ya zo da shi. Nan waɗanda suke da cuta a zukatansu, don Allah ya faɗo ya ce fi qulubihim maradun fazadahumullahu. To kaga illa rashin tsarkake zuciya. Ashe mutum ba zai damu da ya tsarkake zuciyarsa ba, to abin da zai biyo baya shine wannan cutar da ta kama zuciya ta rashin bin Allah, Allah zai ta ruɓanya ta. To da Sayyidina Abubakar ya kawo dukiyarsa, sai waɗanda zuciyarsa akwai cuta, munafukai kenan, suka fara cewa ai wannan riya ne. Za ka iya gane wanda ya riya? Ba za ka iya ganewa ba, ba za ka taɓa iya ganewa ka ce wani ba don Allah yake yi ba. Sai dai ka ce jama'a mu ji tsoron Allah, mai aiki don Allah, sai ka bar kowa da zuciyarsa. Amma ka bi ta'ayin ka ce wai wane ba don Allah yake ba, ba za ka taɓa iya ba, don aiki ne a zuci wanda Allah kaɗai ke sanin me ke zukatan mutane. Sai dai alamomi in sun yawaita a yi amfani, amma hukunci ba naka ba ne. To suka fara sukan Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu, ai wannan riya ne, dan a nuna mana mu ba mu da shi, an kwaso gida gaba ɗaya. Sai Allah ta'ala ya saukar da ayoyi yake wanke shi, kuma ayoyin kansu suna shaida a wannan zaman yana da muhalli shahid ne na abin da muke tattaunawa a kansa.
Dan Allah ta'ala ya sau aiko malaika yake cewa alladhi yu'ti malahu mene ya tazakka. Kun ji maganar tazkiyatun nafs. Ya kawo dukiyarsa ya Allah ce tazakka, yana mai fata ya tsarkaka wurin Allah, yana neman ya tsarkaka. Allah ta'ala ce wa mali ahadin indahu min ni'matin tujza. Kuma ba yayi kyautan walbani walbaka ne walhanani walqeme ne ba. Sabai ba sa wannan. In sun baka ma kai su ne masu kyautar da ma ba su so san su suka baka kyautar. Karanta tarihin Talha dan Ubaidillah. In ya dawo kasuwanci aje dukiya ke a zauren gidansa. Ban san ko Hausan Bauchi ma zaure ake cewa ba. Daidai nake tafiya? To mu ci gaba. Zai aje a garka, me ake cewa? Zaure kicin ne ko a Gombe ba? A ƙauye kenan ko Malam Usman? Daidai ne ko? Ja mu je, wannan dan Gombe ne. Kamar sai ma da a birnin Buba yara Malam Sha'i ba ta kai ake ba yanzu. Yanzu da yan Bauchi muke kai sirki ne kara aka yi ba. Yakan aje dukiyarsa ya ce a sanar matalakawa ya dawo daga kasuwanci, mabukaci ya zo ya samu. Kaga tsarkin zuciya ko? Mu ko yanzu dan tsako ne sama ka gidangi, wani na cika ya ji ya riƙe a guje zai fita. Za ka buga wayarsa so 100 sai canza layi, za ka dame shi. Kuma ba roƙon shi fa za ka yi ba, ba wani abu kake nema gunsa ba. To Talha dan Ubaidillah, in sahabi ya zo ya ga misali ya aje miliyan 1 a zauren gidansa, kila wannan na ciwon diabetes, kila wannan hawan jini, kila wannan yau gidansa ba a ci abinci ba, maganin da zai siya bai wuce 7,000 ba. A miliyan 1 nan ba zai ɗauki 7,500 ba, 7,000 ɗinsa kaɗai zai ɗauka ya fita. Har wani sahabin kan ce da alaman kai kana da buƙata wane, mu dan mun ɗauki kaɗan kar ka biye mana ɗiba. Sai ce a'a, ba mamaki wani na nan zai zo da lalura da tafi nawa, in na ɗiba da yawa zamto na cutar da shi, shi kuma bari shi ma ya zo ya samu. Idan ka ji Allah ya ce ya yarda da mutum, ba kwanciya ya miƙe kafa ba, ƙwarai da gaske. Duk wanda ka ji Allah ya ce ya yarda da shi, to wallahi namiji ne bi ma'anar kalima, bai tsaya lalace ba. Ai Allah ta cewa imanu, ku tashi ku yi aiki, fa sayarallahu amalakum, har sai Allah ga eh da gaske ku mazaje. Yace walladina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. In kai da gaske sai a buɗe ma hanya. Wa man jahada fa inna ma yujahidu li nafsihi. In kai da gaske zaka ga da gaske. Har Talha dan Ubaidillah yakan fito sallah asuba ya ga ragowar kuɗi. Wai ba ku gane ba, me yasa bai ɗauki kuɗin ya miƙa musu ba? Ai ya san talakawan, saboda bai so gobe ga ka canza riga ya rinka ganin kai wannan fa da ne mai kaza ne ya fara kyalli. A bai buƙatar wannan. La nuridu minkum jaza'an wala shukura, ba mu buƙatar sakamako ballanta na godiya ku. Wannan tsarkin rai ne. Kuma fatashabbahu in lam takunu mithlahu fa inna tashabbuhu bil kirami falahu. In baka zama irinsu ba to kai kama da su, ka kamanta a lokacinka. Kuma bari ku ga wani assignment ɗaya. Duk mutumin da ke da tsarkin zuciya bai walakanta ba. Eh ƙwarai, ba zai walakanta ba. Wahala dai ta rayuwa kiki kaka yau da gobe kowa na iya shiganta, ba wanda ya fi ƙarfin wannan ba Allah ba. Shi yasa ko a wurin jihadi da Allah subhanahu wa ta'ala ke so ya ƙarfafi sahabbai, sai ya ƙarfafe su da cewa in takunu ta'lamuna fa innahum ya'lamuna kama ta'lamun. In kuna jin raɗaɗi, in kun rashin lafiya ku ji zafin jinya, in an sare ka da makami ka ji zafi, su ma suna ji. Me bambancin? Tarjuna min Allahi ala yarjun. Kuna fata da kwaɗayin wani abu a wurin Allah wanda su ba su da wannan dama. Aljanna ce mana. Imamu Tabari ko Imamul Qurtubi, ɗaya daga cikinsu, ku duba tafsirinsa na Suratul Muminun, a farko ya kawo athar ɗin da ke faɗi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke faɗa lokacin da Allah halicci aljanna ya ƙawata ta, Allah da kansa ta burge shi, sai ce ma aljanna yi bayanin kanki da kanki, ta kallimi, yi bayani. Allah ya isa ya sa komai ya magana, ya yi ajiya, Kamar yanda jariri a gadon bayansa Suratul Buruj ya yi magana ko kuma a yanzu ma zai iya sa haka, bal ran alkiyama ma zai yi. Wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksubun. Har a ran alkiyama hannuwa da gabbai da kafafuwa za su yi magana, in ji Allah. Kuma wallahi ba za ta tabbata ba ne, ta riga ta tabbata ne, lokacin kawai ake jira yanzu. Jama'a, kun fahimci wannan? To sai ya sanya cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ma aljanna ta yi magana. Shine farkon Suratul Mu'min sai ce qad aflahal mu'minun. Duk wanda ya zama mumini ya rabauta. Kawai ita abinda za ta iya cewa kenan. Menene alfalah? Ba kullum muna ji a kiran sallah ba, hayya alal salah, hayya alal falah? Shine mutum ya samu abin da yake tsananin fata da kwaɗayi, ya kuɓuta daga abin da yake tsananin jin tsoro. Duk wani abu da kake tsoron shi, a ce maka ba ka ba shi, kun rabu, kun yi hannun riga. Sannan duk wani abu da kake fata, kake ga kamar ba zai yiwu ba, a ce to ka same shi kuma ba zai yanke ba, shine alfala. To shi kuma aljanna haka take. In ma Allah so, har zaulaya Allah yake a gida aljanna. In aka baka kaci, wa utubihi mutashabiha, sai a ƙara ɗan zagayo ma da kaga ce, a mala'ika da muka ɗana wannan ba mu wani ce in Allah da ya ce ka ɗana ka ji, ya ce kai car maɗaƙwai anya mu yi gaba. Ai ba magana. Aljanna ba wurin da ya kamata wani musulmi bai mata aiki ba, ba wurin da ya kamata musulmi bai mata tanaji ba ne. Don haka daga cikin tanaji mafi girma da za ka yi don shiga aljanna, ɗan uwana musulmi, shine ka tsarkake zuciyarka. Saboda zuciya, kamar yadda muka faɗa, ita ce mafarin duk wani alkhairi, kuma ita ce mafarin duk wani sharri. Malamai sun ba da ma'anonin me ake nufi da tsarkake zuciyar nan. Suka ce a samu zuciyar babu wani datti a ciki. Ba datti ana nufin an buɗe a ganta da tarkace ba, ba haka ba, a'a. Na farko, babu shirka a cikinta, saboda innahu man yushrik billahi faqad dalla dalalan. Duk wanda ya shirka ya yi barin da ba a kwashewa, sai dai in ya tuba kafin ya mutu. Allah ka shiryar da masu yi. Na biyu, a leƙa a ga zuciyar nan bata kakaro makanta abin da ba annabi ya dora mata ba, saboda Allah ta'ala shi ya saukar da wahayi, annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya bayanin wahayi. To kar ka saba mu hanyarsa a komai, kai don Allah. Na biyu, kai yanda annabin Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar. Yanda ake kadaita Allah da bauta, haka ake kadaita annabi sallallahu alaihi wasallam da biyayya, ba a saba mishi. Kun fahimta? Sannan a samu zuciyan babu datti na hasada. To kaji inda fa da yawa za a yi zabar gada nan, da yawa za a kife, ba za a ɗaga ba a wannan gaba. Me hasada? Hasada ita ce mutum ya ga wani da ni'ima, ya fatan ina ma wane ya rasa ni'imar nan ko shi ba zai samu ba. Illan da ke cikin hasada yana da yawa. Illolinta na farko mafi girma da malamai suka faɗa shi ne, suka ce cuta ce wanda waraka ke wahala ga ma'abocinta, saboda ya ɗauko faɗa da Allah ne. A ba Allah ke raba wa mutane arziki ba? Nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayatid dunya. Hatimul Asam ya samu ɗalibin sai ya ce da shi, qad sahibtani mudda, ka zauna da ni. Shaqiqil Balkhi ko yake cewa da shi, ka zauna da ni tsawon lokaci mai yawa, me ka koya a rayuwa? Saboda shekarun mu sun zo ƙarshe, mu ji tunaninka, inda kuskure a yi maka gyara. Ya ce abubuwa takwas na koya a rayuwata. Ya ce subhanallah, na ƙarar da rayuwata ina karantar da kai abu takwas. Ya ce ina nufin na darussan rayuwa ce. To alhamdulillah, menene su? Daga ciki ya faɗi wasu abubuwa biyu da su zan kawo kaɗai a nan. Ya ce nazartu ilan nas, na yi tunani, na kalli yadda mutane suke rayuwa, fa'ida kulla shakhsin lahu mahbub, sai na ga duk wani mutum akwai abin da yake so, akwai wani mutum da yake so, kila ɗansa, kila abokinsa, Kila matansa, kila iyayensa, kila wane, kila, amma dai kowa akwai wanda yake so a rayuwarsa. Ya ce walakin idza wasala ila al-qabr, amma sai na ga da an ce yau wanda ake so ɗin nan an jingina shi da ƙasan kabari, faraqahu mahbubuhu, sai kawai in ga mai sannan nashi ya ƙyale shi ya tafiyarsa. Ya ce faja'altu mahbubi hasanati, sai na sanya ni abin da na fi so a duk duniya su ne kyawawan ayyukana. Zan kiyaye sallah akan lokaci, zan karanta Qur'ani, zan koyi ilimi, zan yi sadaka, zan ambaci Allah, zan yi kaza, zan rinka zama da alula, zan rinka sadaka, zan rinka. Yace waɗannan ibadun su na tasa gaba, na waye gari ni su na fi so game da komai. Yace me yasa? Ce liyakuna ma'iya fil qabr, dan su zauna tare da ni a kabari. Ai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce aboku suna bin mamaci, biyu na dawowa, ɗaya na zama da shi. Me zama da shi shine aikinsa. Ya ce to sai na mai da kyawawan ayyuka na su na fi ƙauna. Kenan inda ne ya ce da Allah an fi buɗe sabon gidan ƙwallo 8 za a fara, sai ce a'a, isha'i zan yi. To ina jiran kan ka fito ka same ni. Ya ce ai kuma yau ban yi tilawan izu biyu biyu na ba, ina ganin dai ka wuce kawai, saboda gobe ma akwai kasuwa, ya kamata in kwanta da wuri. Ka huta, ba sai kai ta rikici da mutane ba, ka tsaya kai aikin ƙwarai. Wanda ya biyo hanyar ƙwarai ko haɗu, wanda bai biyo ba sai kai ta rikici ba, kai dai kar ka fasa naka aikin. Shi kuma wai ga kai ta kiran shi, kakka ce malai gobe fa Alhamis akwai azumi, kuma ka sai ya kamata kai tilawan izifi 10, ai ka kore shi. Ko gane ba? Eh mana, wani abokinmu lokaci ana zafin ustazancin na a jami'a, duk karatun da aka yi sai ce ba za a da a ci gaba ba sai an ɗabbaƙa, sai an yi aiki da karatun. Kuruci dangin hauka kenan. Ai saurayin ya buga wani rimin ko sai dai salati annabi kawai za ta dawo da shi. Ana ta shan wuya da shi, shi kuma yana sai an ɗabbaga ga shi ne amir. Gobe ana zuwa karatu, taimakon Allah kuwa kawai sai aka zo kitabun nika, babin aure, shi gobe da aure. Da ya gama karanto falala ya ce sadaka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Darasinmu na gaba ne ce assalamu alaikum akaramakallah. To alaikum ya ce ba za mu ƙara dawa darasi ba sai ka ɗabbaka hadisin nan. Shi yasa har yanzu matansa uku, ‘ya'yansa sun kai kusan 8 ko 12, amma da na gan shi zai ce mai maɗabbaki, sai ce kaga fa ba na son ina haka. To kakka tirsasa mutane. In kai me yasa sallah ta farilla in aka ce in ka zo yi ma mutane, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in na zo yi muku sallah nakan so in tsawaita, amma in na tuna akwai tsofaffi, akwai masu uzuri, akwai ƙananan yara, kar su cutu, sai in takaita. Sai ya sallah ta wajibi tsaka-tsaki ya sallami mutane. Amma na Hafsa da na Aisha radiyallahu anhuma suka ce yana sallan dare har kafafuwansa su kumbura su tsage, saboda ci can ne sarkin kanshi. In kai namiji ne ka bi dare. To in kana jan mutane sai ka rinka tarbiyya, kana check and balance. In kai za ka iya 10, kar ka ce kullum sai kowa zama 10 lokaci ɗaya. A'a, ka gino su a hankali, haka zukatan suke. Da Allah zai haramta shan giya duk girmanta, sai da ya saukar da ayoyi uku a hankali, ya sauke mutane a hankali, ya cire musu san giyan da kyamatanta, sai ga su masu shan giyan sun da suke taimakon addinin. Amma idan akwai kaushi da tsauri da tsanantawa, mutane ba su fahimci addini ba. Kana iya matsa ma wanda ka san ya sani san rai ne, kuma a jikinka yake, bayan da zai yi da kai, kamar abokinka, kamar ɗanka, kamar ƙaninka, wani ya zai yi da kai? Amma za ka kira mutane, annabi sallallahu Allah subhanahu ta'ala da ya tura Fir'auna, da ya tura Annabi Musa wurin su Fir'auna, me Fir'auna ke fa shine bai ce ana rabbukumul a'la, kaga yanda ya sa ma kansa allantaka. Amma Allah ta'ala ce faqula lahu qawlan layyina, ku gaya masa magana mai taushi. In shi mai wauta ne, kar ku yi wauta, ku ku yi hankali da ilimi, da sannu naku ne mai cin, kuma ga nan sun ci nasara. So da haka yan uwa musulmi, abin da ya shafi tsarkin zuciya abu ne da gaskiyan magana in za a kwana magana a kansa ba za a gama ba. Amma dai daga cikin cututtukan zuciya da ya kamata mu sani mu nisance su masu muhimmanci, Akwai na farko na kawo a gurguje, akwai maganar hasada. Hasada mun faɗa shine wani ya ga wani da wata ni'ima, sai ya fatan ina ma wannan ni'imar ta gushe daga wurin wane, ko da shi ba zai samu ba. Wannan shine hasada. Idan aka ce ni'ima, zai iya zama dukiya, zai iya zama ilimi, zai iya zama lafiya, zai iya zama mukami. Ba abin da in dai wannan abun ni'ima ne, za a iya ƙirga shi a matsayin ni'ima a shar'ance. To wani ya ga wani da shi ya fatan ina ma wane ya rasa, ko da shi ba zai samu ba. Ina maimaita, ko da shi ba zai samu ba. Saboda akwai kuma abin da ake ce ma gifta, shine ka ga wani na aikin alkhairi, kai fatan ka zama irin shi ba tare da shi ya rasa nashi ba. Wannan shi kuma ya halasta. Ga hadisi na Arba'un Nawawiya muna karantawa. Sahabbai sun zo sun ce ma'anar sallallahu alaihi wasallam, zahaba ahlul mani duthuri bil ujur, mabota dukiya sun tafi da lada, suna sallah yanda muke. Kun ga ba suna cewa ne ai addu'a dukiyarsu ta lalace ba, a'a, su ma me za su yi su zama kamar su ne. Sai annabi sallallahu alaihi karantar da su abin da za su. Jama'a, ina fata mun fahimci wannan. To wannan shi ba hasada ba ne, amma a ga wani da wata ni'ima ai fatan ya rasa, ko da kai ba za ka samu ba, to wannan shi ake ce hasada. Jama'a, mun gane wannan ko? Tana da girman laifi a wurin Allah. Hasada tana daga cikin kaba'ira. Daga cikin kaba'irorinta shine ita ce laifi na farko da aka fara saba Allah da shi a sama. Lokacin da aka umarci mala'iku su ma Annabi Adam sujada, hasada ta sa shaidan bai sujada. Wa idh qulna lil mala'ikati isjudu li adama fasajadu illa iblisa aba. Kun ga ɗaya ko? Hasada ita ce zunubin da ta sa, ita ce zunubi na farko da aka fara yi ma Allah a ban ƙasa. Gashi na Suratul Ma'ida: watlu alaihim naba abnai adama bil haqqi id qarraba qurbanan. A ƙarshe qala la'aqtulannak, ko ya ce sai na kashe ka. Kaga kenan hasada ta sa aka fara kashe rai a ban ƙasa. Kisan rai na farko da aka yi a ban ƙasa, hasada ta haifar da shi. Sannan malamai suka ce hasada ita ce zunubin da duk mai yin ta dole sai ya hada da wasu zunubai kafin ya iya yin ta, domin duk mai hasada makaryaci ne. Ba mutumin da ke da cutar hasada a rai kuma baya karya, ba shi. Shi yasa duk wanda ka san yana takun saƙa da wani, kai ka san bai san shi, ya zo ce maka wane ya ce kaza, duk yadda kake ganin shi mai gaskiya a wurinka, fata bayyana, ka nemi gaskiyar magana, saboda zai iya wa nagarin ne a kai da shi ba matsala, amma shi da wanan nan zai iya masa ƙarya, kuma cuta ce da take gamewa. Sannan duk mai yin ta bai samun kwanciyar hankali har ya koma ga Allah, har ya koma ga Allah. Mai hasada bai samun kwanciyar hankali saboda faɗa da Allah yake yi. Ya ga wani da nima, kamar yana cewa ne, me yasa Allah ya ijiye abu a wurin da ba to kai awa. In ka ga wani da shi, musamman musulmi, masa fata alkhairi. Ko kafirin ne, roki Allah ya baka abin da ya fi nashi. In mai cutar da addini ne, roki Allah ya san da zai da shi, ba shikenan ba. To wannan ita ce cuta ta farko, kuma da zuciya ake yin ta, da zuciya ake yin ta. Cutar hasada a zuciya take. Cuta na biyu, cuta ta biyu shine annamimanci. Menene annamimanci? Suka ce naql kalamu shakhs ila shakhs bi qasd al-idrar, ɗaukan maganan wannan a kai ma wannan da nufin cutarwa da hada fitina tsakaninsu. Kafin mu je na biyu na tsakaninku da Allah, ana hasada yanzu ko ba a yi? Ana yi. To daga cikin maganin hasada, kai in ka san da wata ni'imar da za a iya ma hasada, kar ka kuskura, kar ka kuskura ba ka yin azkarus sabahi wal masa. Waɗannan addu'o'in na Hisnul Muslim na safiya da maraice, ka tabbatar kana yin su, saboda wani in yi maka kallo inda hasada a ran shi, sai ka kwanta ciwo baka san dalilin ciwon ka ba. Zazzaɓi ƙwarai sai kwantar da kai saboda kallo da wani ya maka na hasada. Wani bawan Allah, salihin bawan Allah a garin Kaduna, yana sana'an sai da kaset da sauransu. Ya fita siyo memory card, sai 'yan Shi'a suka tada fitina. Wannan fitinan aka rinka kama su, shi kuma ya fito kasuwa ka hada da shi. Ana haɗawa da shi, muka zo, ɗalibinmu ne.
Ya za a yi? Muka haɗu kaza, muka tafi wurin commissioner of police, kaza kaza, wani ɗalibinmu ne. Aka bi suka tabbatar haka ne. To mala, ya za a yi? Na ce to ku ba mu beli, don kuna san ba ku yi sadaka. Inda yan sanda su yi mun haƙuri, za ku ji dalilin da yasa na faɗi haka. Ce mu dai tunda an san yana da gaskiya, a ba mu ɗalibinmu, shi ke ɗaukar karatuka, yake abubuwa da sauransu. Shi ne sai aka tura mu ofishin wani bene ne inda muke sama ne. Sai ce, algafata malam, matso kusa. Sai na matso. Ya ce, kalli wundan nan. Sai na leƙa. Ya ce, kaga tarin duwatsu can a ƙasa? Na ga duwatsu lallai ga su nan a tare. Na ce, ƙwarai ga shi nan. Sai ce, ga gwafa. Kun san nan ma gwafa ke cewa wannan Usman? To dan Gombe, ko ka saba mana ka riƙe sabawan ka. Gwafa, catapult da ake harbi. Ya ce mun, kaga wannan? Ka ce ka ganta sabuwa ko? Ce la, mu muka tara duwatsunmu, mu muka siyo wannan gwafan da kuɗinmu, saboda muna so mu ci riba. Duk yaron da aka zo karɓan shi nan, za mu nuna mu ce da wannan suka rinka harbin mu a kasuwa. Dama 'yan shi'a haka suke harbi. Sai suka siyo, ce mu muka siyo kayan mu, za mu ce suna harbin mu. Sai na ce, subhanallah. Sai ce mu ala gafata malam. Na ce na. Ya ce, baka sani ba, mu ne waɗanda idan muna nufin mutum da sharri, ruwa ma sai an tauna mishi. Sai a nan ne ni kuma sai na ce mai ofisa, ya ce na. Na ce mu ne masu falaki da nasi maganin irinku. A to ai kaga bai biyo ta sulhu ba kenan. In kuma ka ya mutsa shi, ya san sai ya rasa kakin shi an yi wasa. Na ce mishi, mu kuma mu ne masu riko da falaki da nasi saboda irinku. Ya ce, eh to kuma fa kayi magana. Na ce to mu ci gaba. Ƙarshe kuma Allah ya taimaka aka fitar da shi ɗin. Ƙarshe saƙon da aka faɗa mishi kafin a fitar da shi, idan yaron ne ya ƙara minti 30 a cikin sel, to shi zai shiga sel ɗin, yaron ya fita. Na fitowa na ce, to kaga falaki da nasin, kaga ya sai gwafa a banza ke. Ta yi haƙuri, ba yana cewa ba nagari ba ne a ciki. Cewan shi mu shi dai, saboda mu mun san sanda mutanen kirki, kuma Allah ka yawaita mana irinsu. Ina fata mun fahimci wannan, tunda har malamai akwai masu tafsiri, mu duk akwai su a Kaduna mu, manyan malamai ma, ko muna roƙo Allah yawaita mana irinsu. To kaga alhamdulillah. To cewan shi mu yana nufin su ire-irensa, ba za mu hukunci gaba ɗaya ba. Allah ya datar da mu. Na faɗi annamimanci, ɗaukan maganan wani a kai wani don haɗa fitina, shi ma wannan cuta ce ta zuciya. Kuma galibi jama'a a yau wasu ma da wannan hanyar suke cin abinci. Eh, a je falon wane a ce, ai wallahi wanan nan alaji kazan nan fa da kai saboda kai yi kaza, kuma wallahi bai ma san shi. A ce ai kazan nan kaza. Har mata, wata za ta je ta saro kaya ne kawai hajiyancan ta siya, ba ta samu siyarwa ba, sai ta je ta haɗa fitina tsakaninta da wanda ke kawo mata kaya, ta raba su, sannan ta kai nata kayan ya shiga. To wannan ɗabi'a ce da Allah ta'ala ya ne a cikin hadisin Imamu Muslim ya nuna cewa yana ja'a ma mutum ma azaban kabari. Keta, mummunan kullata game da musulmi. Ka kullaci wani, duk sanda ka duba ka ga akwai wani musulmi da ka kullata a ranka, to gaskiya akwai alamar mummunan ƙarshe tare da mutum. Musulmi na gari bai da irin wannan ɗabi'u. Don haka a ƙarshe, shawarwari ta yaya za mu kuɓuta daga irin waɗannan munanan zukatan musu tsarkaka. Na farko, kai ƙoƙari duk abin da za ka yi, kai don Allah. In na faɗi wannan, yana nufin tun daga tauhidi, ka bauta ma Allah shi kaɗai, kai shirka da shi. In dai ba za ka yi shirka ba, wallahi Allah zai so ka. Kuma idan Allah ya so ka, duk wanda ya buga da kai sai Allah ya kayar ma da shi. To matakin farko na warkewan zuciya, tauhidi, kaɗaita Allah, kar kai shirka. Na biyu, ka yi ikhlasi, kai don Allah. Na uku, gaggawan komawa wurin Allah a cikin duk abin da ka samu matsala. Saboda ka'idar rayuwa ana samun matsaloli, kowaye kai sai ka cimma jarabawa a wani wurin. Wala nabluwannakum wa nabluukum bil khairi wa sharri fitna. Duk abin da ya faru, koma wurin Allah, farko da ƙarshen al'amari. Ko za ka je ka nemi wani ya agaza ma, fara neman taimako wurin Allah, wancan din ya zama sanadi. Kuma in ka ci nasara, dawo kai ma Allah godiya. Za ka sha mamaki, za ka sha mamaki. La malja wa la manja minhu illa ilai. Komawa wurin Allah Karatun Alƙur'ani, saboda in kana karanta Ƙur'ani, Allah zai baka kariyar da kai ka san bayin kanka ba ne. In dai kana karanta Ƙur'ani ba, za ka ga kariya daga Allah wanda kai ka san kai baka saka ba kanka wannan kariyar ba. Sadaka, yawan sadaka. La taqiranna min al-ma'ruf shay'a. Karka ce min sai ka tara dukiya. In kana da ita da yawa ba Allah, Allah zai karɓa ya iya arzuta ka da ita duniya da lahira, in ma kaɗan ne ba da. Don haka abu na ƙarshe shine tuba zuwa ga Allah. Dukkanin ɗan adam masu kuskure ne. Mafiya alkhairin masu kuskure a cikin mutane su ne masu tuba. Don haka nan da waɗannan takaitattun kalmomi nake roƙon Allah maɗaukakin sarki, abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ya sa mu tarayya a lada. Wanda muka yi kuskure, Allah maɗaukakin sarki ya yafe mana. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.